Taken mu mun tsada gaskiya komai ɗaci.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Ana Yi Da Kai. Shirin da yake tattauna al'amura daban-daban wanda suka shafi al'umma, inda a wannan makon za mu tattauna ne da jama'a dangane da tanadin da aka yi wa wannan shekara da muka shigo ciki. Wani za ka ga tanadinsa ya aure, wani tanadinsa ya sai mota, wani tanadinsa ya sai gida, ga dai shi nan dai abubuwa daban-daban. Dangane da wannan ne ya sa muka shigo gari domin mu ji ra'ayoyin mutane. Shin me suka tanadarwa jama'a? Me suka tanadarwa kansu?
To ƙanwata, tanadin da na yi a wannan shekarar, ina so in yi kuɗi gaskiya, ko ba haka ba. In yi kuɗi 2022 ɗin nan da ya kamata a ce na yi kuɗi kuma na ƙara aure.
Ka aure kake so ka ƙara? Dama akwai ta kenan.
Eh, akwai ta biyu nake so in ƙara ba.
To ita ta gidan wani tanadi aka yi mata don ganin cewa an ba ta haƙƙinta, an dai mata abin da ya kamata, ganin cewa ba a cizguna mata?
Eh, an aka yi kuɗi ba za a cizguna mata ba, amma ban yi kuɗi ba, ba zan ƙara aure ba a wannan shekarar gaskiya. Amma dai babban abu dai yanzu, babban schedule ɗina kuɗi dai, in nayi kuɗi shi kenan.
Akwai dai abin da ka tanada na cewa za ka yi kuɗi, saboda idan ka ji mutum ya ce zai yi kuɗi, to akwai abin da ya tanadar wa kansa.
Eh, gaskiya ne, ina da harkoki sosai wanda na baza, wanda ina tunanin za su kawo mun kuɗi gaskiya, wanda 2022 ɗin nan zan yi kuɗi gaskiya insha Allah.
To, game da dai shigowa wannan sabuwar shekara da muka yi, hakika alhamdulillah shekarar da ta gabata, to kuma Allah ya kawo mu wannan sabuwar shekara ita ma. Muna fatan Ubangiji Allah ya sa mun shigo ta a sa'a. Kuma muna wa dukkan ɗan Najeriya fata na alkhairi, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya a ƙasarmu, jihar Kano da kuma ƙasa baki ɗaya. Na'am.
To wani tanadi ka yi wa wannan shekara?
To, tanadi dai alhamdulillah akwai wasu 'yan damammaki da muke da su a hannunmu, ko kuma in ce a hannuna. Insha Allahu a cikin damammakin nan da nake da su, akwai 'yan uwana wanda zan taimakawa, ma'ana wanda suke a ƙarƙashina haka, da kuma wanda misali nake ganin cewa ya cancanta a taimaka masa, insha Allahu.
To dangane baka ganin cewa ai a wannan shekarar ina da burin in yi aure, a wannan shekarar ina da burin in yi wa budurwata kaza, ko kuma a wannan shekarar idan ina da 'ya'ya ina da burin in musu abu kaza?
Hakika ni dai bani da aure, amma ina da burin zan yi aure. Kuma daga cikin burin da nake da shi, hakika ina son ya kasance cewa dukkan abin da na tunkare shi ina so na ga na cimma buri a kansa, amma Allah nake roƙo Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Wannan sabuwar shekarar da muka shigo mun yi murna kuma mun gamsu. Allah ya ƙara maimaita mana wannan shekarar. Muna farin ciki da zagayowarsa. To sai dai abin ne ga nan dai a cukurkuɗe, sai dai Allah ya nema mana mafita fita, Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu gabaki ɗaya. Amin amin.
To kai me kake ganin za ka yi wannan shekarar? Me kake buri a ce kafin wata shekarar ka yi shi?
Ina burin shekara mai zuwa in Allah ya hore arziki, ina son yin aure insha Allah da yardar Allah. Kuma shekara mai zuwa ina shirye-shirye in Allah ya hore abin da za a samu a haɗa a yi auren, kuma Allah ya nuna mana, Allah maimaita mana wannan shekarar. Na gode.
Ni dai a wannan shekara ina fatan Ubangiji Allah ka sa in zama mutum mai wanda zai zauna da ƙafafuwansa domin gudanar da harkoki na rayuwarsa.
To baka wani buri kake da shi na cewa ko ganin ko ka yi aure ko kuma ka sai abu kaza kafin a ce wata shekarar ta zo?
Eh, ina da burin in yi aure to amma kuma komai na Allah ne a wannan shekara da izinin Allah.
Baka da burin ka sai kamar a ce ko gida ko dai waya ko wani irin wayoyi masu tsada, yanzu za ka ga wayoyi masu tsada su iPhone su waye, baka da burin ka
A ni duk ba ni da wannan burin, wannan ta nuna kaɗai ta ishe ni, amma ina da fatan Ubangiji Allah ya hore min in sayi gida na kaina.
Auzu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Na yi matuƙar farin ciki da game da ku a wannan yanayi da kuma yabawa da wannan tsari na aikin da kuke gudanarwa, wannan mujallar taku ta Matashiya ta kan hanyar sadarwa ta zamani ta yanar gizo.
Kuma game da sabuwar shekara da Allah ya kawo mu, ba wani buri illa iyaka yanda muka ga farkonta lafiya shine muke fata mu ga ƙarshen ta lafiya. Dukkan wata fitina da ke cikinta Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya, ya ƙaro mana arziki. Alhamdulillah, na gode.
To ba burin da kake da shi na ganin cewa ko an yi wa yara wani abu da za su ji daɗi kafin a ce wata shekarar ta zagayo, ko kuma a ce kafin shekarar ina so in bunƙasa abu kaza nawa kafin dai a shiga wata shekarar?
Eh, yara babban abin da yake damun mu a yanzu dai tashin hankalin da ake fuskanta shine na yawan sace-sacen yara ɗin nan. Ya kamata ba abu ne na mutum ɗaya ba, kowa da kowa wanda dai ya san akwai gudunmawar da zai iya bayarwa, to ya san yanda zai yi don Allah a kawo ƙarshen wannan al'amari. Akwai damuwa sosai matuƙa, ƙananan yara suna yawan ɓata a garin nan. Saboda haka ina fata za ku yi amfani da wannan mujalla taku ku taimaka kuma a daina wannan sace-sacen yara ɗin nan da ke tayar mana da hankali.
Yauwa, a matsayina na mai shayi na nan Fagge C, ina so Allah ya cika mun gurina da in buɗe gidan biredi a sabuwar shekarar nan da ta kama. In Allah ya yarda, kuma Allah ka biya mu buƙatunmu na alheri. Allah ka yassare mana wahala. Shi kenan bakin magana ta.
Ba a so a ga an bunƙasa shi ma kansa harkar shayin, ba a buɗe gidan biredi ba, ita kanta harkar shayin a ga cewa wasu yaran ma an bubbuɗe musu suna yi duk dai a ƙarƙashin ka?
Yauwa, ina so in buɗe waɗansu wuraren shayin, amma gidan biredin shine kat, saboda shine wanda yake zan rarraba masu shayi.
To da haka ne kuma muka zo ƙarshen wannan shiri na In Ana Yi da Kai, ta inda muka ji mabambanta ra'ayoyin mutane dangane da abubuwan da suka tanadar wa wannan shekara ta 2020, inda kowa ya bayyana nasa ra'ayin. A madadin jagoran shirin Abubakar Murtala Ibrahim, sai kuma Ahmad Haisam da ya sada ni da ku, da kuma 'yan uwa abokan aiki. Sunana Maryam Muhammad nake cewa mu kasance lafiya.
Rubutawa makaranta a fannin mu ba ta ba.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya. Zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.